To mu kuma nan cin dabino, muna da kayan abinci da yawa, kuma arziki ya bunƙasa. Da haka akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai shinkafa, akwai alkama. Wani garin ma suna da doya. Alhaji Kamala Lawal Abubakar yana jawabi irin nasu na dattijai, ya ce, "Malam, shin ayi sahur daga rogocin uban mutum ya wuri ne?" To, Allah ya kyauta, Allah ji kamalan. Ya ce to, saboda ya ga ba rogo ka ce a yi sahur da shi, to amma wanda yake kudu cin garin rogo a gurinsa ai ba wani abu ne sabo ba, ko ba haka ba? To saboda haka muna da abinci daban-daban daban-daban, akwai alkama, akwai tamba, akwai acca, ga sunan kuma sa'i guda ne. Malamin mu a Sheikh Ismail Idris wata ne duwa Malam Aminu Yusuf, eh, to tunda kai shinkafa kake ci, to in ka tashi fada zakato ka ba da shinkafa. Saboda haka wanda shi shinkafa yake ci dimin da'iman, don ya tashi da ba da shi ma, to kada ce bari ya ba da masara, a sai ba da shinkafan. Su ma mutanen da suke, amma Haladu, kamar Malam Haladu mai tafsiri, shi yana cin masara da dawa, duk da ya zauna a Kalaba, ya zauna a Zaki Biam, kaga ya haɓa cin doya. Da zo da haka yana da wuraren da zai, wanda da zai yake da dama ci wa'annan duka, to sai iya bayarwa, an yadda. Sannan kuma hikimar ba da zakan shine wani introduction ne a gabatar da mutum ya fara ba musulunci gudunmawa tun bai kai ko ina ba. Sannan kuma ma'aiki sallallahu alaihi ce duhuratan lissa'imi, amfaninsa na farko shine shi fitar da zakar. Yawanci in ka zo yin sallah za ka samu mutum jala fikiro, tunaninsa ya bar sallah, ya tunanin bashin da ake bi ko yake bi, ko kuma yana tunanin wani alkawari da ya ko aka yi masa. To wanda duk malamin risala ce, duk wanda tunaninsa ɗin sai fita ya bar sallah, sai a cire gurin a rubuta masa ba lada a gurin. To shine hikimar in mutum ya zo ya sallah ya istighfari, to shine sai a dawo masa da gurin, sai istighfarin ya rufe wannan gurin da aka yi tunani. To haka shi kuma ita zakar da kai, ita kuma in kai wurin da aka je, ka san wani haka kawai sai Allah ya sa ya ga wata mata, maimakon su yi cinikin za su kuma sai shiga wata hidima, zai aure ne ko zai kaza, kuma sai shiga kwarkwasa. To wannan ɗin tunda ana azumi da ya haƙura, in an sha ruwa a yi magana. Wani kuma ya shiga mota daga nan zuwa Ladin Makoli, ko kuma zai je ma nan Faragada, kawai su kama faɗa, kai ɗin banza, waye kai, asara kawai. Sai in daka kan ga me za a tsaya maka. Kai da kake azumi, an ce wanda aka yi faɗa da shi yana azumi ya ce inni sa'im, ko to ba zai wani bai da haƙuri, yadda ka san kurege haka yake. Wallahi su mutane ba su da haƙuri. Kafin a sauka a mota sai kaga ana ana ku raba su mana. To garin raba su nan, to azumin ya samu lam'a. To shi yin zakar da kan sai ya warware wannan insha Allah. Amma shi wanda ya ƙarya ana azumi, to yini ya ba shi da komai. Wanda duk ya azumi, ana azumi ya shirga ƙarya, to sai a ɗauke azumin sai a ajiye. Yana azumi da baki amma sunansa ƙishirwa, lada ba za a bashi ba, ko ba rama zai yi ba, a'a, cirewa kawai za a yi, a subtraction, sai a cire in lahira ta yi, a ce ran nan ana azumi ka shirga ta. Kuma wallahi ana sa masu ƙaryan.
Wani shi kuma annamimanci, wanda dai annamimanci annabi ya ce shi ma ba shi da azumi. To suna su ya fi tsanani. Na ukun su ne masu gaba da juna har su wuce kwana 3. La turfa salatu, da sallarsu da azumin sai a ce hatta ya tsale ha, sai sun daidaita tsakaninsu. So da haka masu faɗa da juna Allah sa su bari, ba kyau. Wani da matarsa fa sai ce ai ta ce ni wata 3 ma ya daina min magana, kuma a cikin masallacin nan za a samu. In kuma ana musu sai ya nuna uku, nuna billahi ladi sai ya nuna. In tashi nuna, wallahi sai nuna. In kira sunanka malam malaman tsallake ba su. To saboda haka akwai mutane da wai matansu fa, matansu da suke zaune da su wasu na faɗa da su, har ma wallahi in gaya maka wata mata, to in ka ji labarin da ta gaya min, in an ce maka mutumin na yana ce ya sansani sunna, sai ka ce ba haka ba ne. Ana samun matan su ma masu irin wannan laifin, ai ba za a rasa ba. Ko akwai matan su ma. To gaskiya jama'a, ina kuma faranta mana rai da alheri da wannan babban malami namu a Sheikh Ismail Idris ya kawo a wannan ƙasa tamu Najeriya da wannan ƙungiya, shine a tura mutane su je su yi tafsiri a ƙasashe. Wannan alherin in kowa bai gani ba, to mutanen da aka je garinsu su sun ga alherin. Jiya na ga wani abu da ya bani sha'awa. Mai martaba sarkin Kanam, mai martaba sarkin Kanam ya ce, jama'a ina so zan yi wani abu da sanar suke ko 'yan majalisar wakilai. Malam Yusuf Kirki ya zo mana tafsiri, Malam Allah saka maka. Kun yarda in je roƙi malam a maimaita? Suka ce Allah ƙara tsare ka malam, mun goyi baya ran kai daɗe. Wannan jiya na gani, wasu ila wasu ma sun gani. To ashe kenan an nuna mana mahimmancin lallai wannan aiki na alheri ba ƙaramin alheri ba ne. Sarkin yanka ne fa yake wannan fa mai farar sanda. Ku duba izala lokacin da muka zo ana dukanmu, mun ji akuyan wa'azi, Malam Usman Imam ya ce in jagoranci Malam Idris Ayatullahi na layin zana da Malam Jafar Allah ji kansa na Misau, limaminmu na Misau, da wasu malamai. Wala malam da aka dinga dukan mai da kasan bayi. Wallahi ni da wani duka da aka yi na zauna kurum hidajen ko za ta tashi alkiyama ne ko bai za a akuyan garin kare kare na barayi, wai da ga wasu sun tuba. Wallahi malam wani gwamnan su wai an zo ana rawa a garin ba dama a yi wa'azi, aka dinga dukan mu. Wallahi a nan kutare muka kwana, kutare nan. Wani ilimin mutum ya san wajen wailo, inda ake ce masa wailo, to nan muka kwana. Sheikh Usman Muhammad Imam mataimakin malam na biya aike ne ce in je jada zan je wa'azi. Sai da muka zo Numan, sai ya zama Alai Sa'idu gundun kuka, Allah ji kansa ya rasu shugaba. Muka bugun duniyar nan bai buɗe ƙofa, muka ce to yanzu za mu na ce tun daga masallaci mu shiga mu kwana. A nan muka kwana. Su lokacin Alhaji Sa'idu, Alhaji Hayatu Iyawa shine sakataren Gongola a wancan lokaci. Muka je Jada, ga mutanen Tongo, ga mutanen Kojoli, Muka haɗu aka yi wa'azi. Malam Abdulmumini Kadi, Kadi wanda yake shi ne shugaban ƙungiya lokacin, bai kai Upper Area Court judge ba ma, kafin ya zama kadi ya zo muka zauna da shi a wurin lokacin ana zafin Saddam Hussein. Muka je muka dawo da Malam Gongoli, Allah ƙara mai lafiya, lafiyar salau ba. To don haka jama'a, wallahi tafsirin na akwai alheri mai yawa, ana gyara abubuwa da yawa. Allah saka malaman, ya saka kwamitin tafsiri. Abu na gaba shine abun farin ciki har yanzu shi ma, ‘ya'yanmu da muka haifa, albarkar wannan wa'azi. Yanzu za zan ce jama'a, kowa a cikinmu nan wanda ɗansa ya masa wani abu, ko riga ko hula ko abinci, inda zan ce a ɗaga hannu, mun yi hakan da sai an rasa wanda za. Jama'a, haka ne ko ba haka ba jama'a? To da mata da maza, ni jo daga cikin ‘yata ta ce aka samu wani takalmi, na ce to wani takalmi aka ce in sa, na ce na gode, Allah albarka. Da ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, kowa na so yawa ubansa da mahaifiyarsa alheri. To ba dan wannan wa'azin ba, da sun tsaya nan suna ce su ma a musu. To amma su suke yi. Allah muku albarka samarin nan, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ƙara ciyar da ku gaba, da mazansu da matansu. Kuma ga su Allah ya ba su wani abun farin ciki kai da yawa. Za ka ga 'ya'yan nan namu akwai basira, da wuya ka ji sun je wani wuri suna karatu a cewa waye ne, sai ka zame su ras. Allah ƙara basira, Allah ƙara muku albarka, Allah muna godiya gare ka. Ba ka jama'ar musulmi, abu na gaba shine bayin Allah wanda muke wannan wuri, Musa Najeriya a addu'a. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zama lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zama lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, jama'a, wato taimakon da Allah ya wa 'yan Najeriya da samun wannan tikiti da ake ce masa Muslim Muslim, ko ka gane ko baka gane ba, ya amfani musulmi. Domin daga ranar da aka yi wannan zaɓe zuwa yau, ba inda wani kafiri kuma ya sake cewa su ne majority a Najeriya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma duniya ta gani, sai da muka kwantara su sau uku, muka dinga rantaba su da ƙasa, suka gane ashe ba su da yawa. Jama'a, muna buƙatar yin adalci. Muna nuna wa hukuma, jihar Kano tana da ƙananan hukumomi 44. Bayelsa tana da jihohi a ƙananan hukumomi takwas, huɗu a tudu, uku a ruwa, sannan ko ta ɗaya da take ita ba ta ruwa, ita ba ta waje. Masallatan Juma'a gaba ɗaya da suke Bayelsa, da namu da na 'yan ɗariƙu da na kowa, 53 ne, amma sanad ɗinsu uku. Kano duk yawan nan nata, sanad ɗinta uku. Jama'a, ya kamata a yi tunani ko bai kamata a yi tunani ba? Wannan gajerun jihohi a ƙananan hukumomi huɗu sau biyu takwas, da masu 48, a cewa daidai suke, wannan ya yi daidai? Wannan yana buƙatar review. Abu na gaba, lallai.
Labari ya iske mu inda muke ji wasu mutane sun tafi raba mutane da akan ƙabilanci. Ciki kuma har da wata mata ta manyan mutane. Labarin ya nuna cewa tana yawo tana samun mushan-mushan, tana samun mushan-mushan. Yawo ta biyo ta arewa, sannan kuma ta buga ta yi wani guri. Ana so a raba mutane ta hanyar narka musu kuɗaɗe, kuma tana bi. To don haka mu abin da muke so hukuma ta sani, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya sai ba wani mulki sai Allah. Mulkin nan Allah ne yake ba da shi. Wallahi da wayo yana bayarwa, wataƙila da mutane in dai dan wayo ne. Abraham Lincoln ya buga, ya fara daga ɗan ƙaramar hukuma, mayo suke ce masa, bai ci ba. Ya zo ya majalisar wakilai ta jiha, bai ci ba. Ya buga, ya zo representative, bai ci ba. Ya zo Senate, ya buga, bai ci ba. Sai a shugaban ƙasa ci zaɓe. Don Allah inan ya ajiye masa. Kowa je duba tarihin Amerika, abin da ya faru da su kenan. Kuma a nan sau nawa mutane suke attempting su buga kan cewa suna da ƙarfi, Allah karya su. Kuma wallahi Allah shine mai ƙarfi, Allah shine alƙawi, tun da ya ce shine malikul mulk, shine mallakin sarauta. Tunzi al-mulk mimman tasha, sai ka fizge ga wanda ka so. Allah yana yi saboda abin da daɗi, shi yasa aka ce fusga. Da abu ne mai sauƙi da sai a wata kalman ba wannan ba, amma tun da ana jin daɗi ana mutum sarauta, ai bigila, ai ihu, ai tsalle, ai kururuwa, a ce kai ne, wani ya ce daga kai ba wani, ai ta shirme. To don haka sai an ƙwace abun. Kowa ya ga abin da ya faru, aikin da muka yi a Nijar lokacin da rigima ta taso, aka sa malamai a ciki. To ga shi nan ƙasar ta yanke shawarar cewa shi ce ni sun ba shi daman ya shekara 5. Ina jin wasu sun gani. Kuma farfaganda ba ta ci. Trump ya rushe VOA, ya ce duk wa'annan da ake wajen mutane 20,000 da suke yin yawon farfaganda, Amurka ba ta da kuɗin da za ta ci gaba a kan cewa a yi farfaganda, ita ba ruwanta. Ya ce shi ba ruwansa. Ana nan ana ta bugawa, ana ta rarrashinsa. Wani babban mutum da girmansa yana ta kuka, wai a dawo da su. Yanzu ba maganar Swahili, ba maganar wane ne, duk ya an rushe su. Ban sani ba ko wasu sun ji sai ni kaɗai. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To, ƙarya ba ta ci. In za ku nemi inda kuka fito, ku san cewa billahi lazi, wallahi wa'annan al'umma ta musulmi, nan ne inda wurin yake, nan ne matsaya, nan ne kuma inda manufa take. Muna jan hankalin mutanen Delta State, abin da suke yi, wannan ƙasar tamu Najeriya, constitutionally Muna da 'yanci. Alhamdulillahi, ga professor ma na constitution yana nan a zaune. Constitution ya ba wa da ɗan adam lawful assembly. Kana da dama ku yi haɗaka da matarka ne da wane ne, irin masu mata ɗayan can ga su can, kaga babban mutum da mata ɗaya kuma a ringa fama da shi. Wallahi mala har ya baka mamaki, kuma ya tsaya cikin ku, ku rasa inda za ku yi da shi. Babba kuma sale kuma wai ya zuro min ido, ni abin da ke damuna da su kenan. Saboda haka an ba mutane thought and religion. Constitution ya yarda mutum ya yi tunani sannan addini. An ba mutane privacy, kana da dama ka keɓe kai wani abu naka, wani ba sai ya ja leƙa ganka ba. Lokacin da Richard Nixon yana shugaban Amerika, an yi rigiman Watergate. Da wayanmu da komai mun san lokacin da aka yi rigiman Watergate. Abin da ya faru a Watergate kowa ya sani. Richard Nixon ya kunyata a wannan lokaci. Daga baya Bill Clinton ya zo, aka ce ya cakulkul wata yarinya sunanta Monica Lewinsky, ya ta kuka, ya ce ya tuba. To abin da muke so mu kowa ya fahimta shine ba zai yiwu a Najeriya nan da muke da dama wanda aka ba mutum dama movement, kana da dama ka taka ka je inda kake so ka zauna, a cewa ba ka da dama. Wasu mutane sun kashe Fulani, wasu zo sun kashe Hausawa kawai don ƙabilanci. Alhali mu a nan muna zaune da 'yan uwansu wari-wari. Kowa ya sani sama da shekara 60, ni kaina na san sama da shekara 55, mutum wari yana zuwa yana yau da afanda da isgarsa, ana ce ai wani wari-wari ne, ko ba sani ba a nan wani warin ne aka zo aka taɓa shi, aka doke shi ko aka ci masa mutunci. Kuma a cewa gwamnati tana gani irin wannan abun shine aka yi lokacin EndSARS a Lagos, ana ganin mutane, wani shugaban ko gwamna ne na wannan lokacin yana raba kaji a masu ta'adda. Sai wannan shi kuma gashi yana gwamna ana kashe mutane, wai na ce ba za a ƙara ba. Wallahi an sani ba wannan ba shi ne na farko ba. Don me? Don lokacin da gwamnan Rabiu Musa Kwankwaso yake gwamnan Kano, an yi irin wannan aika aka ce wallahi ba za a yadda ba. Jama'a, an yi wannan ko ba a yi ba? To gaskiya na sani babu wanda yake son tashin hankali. Duk mutumin da yake test na reasonable man, dan adam baya son tashin hankali. Shi kansa mai tashin hankali ma ba son sa. Tashin hankali bai da wata rana, ba shi da wani amfani. Saboda haka muna jan hankali. Abin da ya faru a Benue a gwamnatin da ta wuce, aka dinga kashe shanu, aka dinga haɗa faɗa, aka dinga rigima. To wannan shi kuma kashe mutane yake yi. To gaskiya muna ƙara jan hankali wa hukuma ta fahimci cewa wallahi ƙasar nan tamu ce gaba ɗaya, kuma ba mu da wani wuri da za mu je irin Najeriya. Kuma duk wanda ya sa mata wuta, kowa ya ga rigimar da take faruwa a Rivers. Gashi nan dole an sa emergency a ina? Ai mu ma Plateau mun san rigimar emergency. An ɗauke mu a nan, a nan aka ɗauke mu sai da muka je ina Allah ji Alhaji Alhassan Shu'aibu, su Sheikh Balaraba Daud, su waye, aka ɗebe mu aka kai mu DSS headquarter.
An ɗauki hoton mu ya fi sau malala gashin tinkiya, inda duk kawai ka ga hotonka. Aka je aka ce to za a tumɓuke Dare a wannan lokacin. Bakin mu ƙanin ƙafa mu. Ba mu ce eh ba, mu ce a'a ba. Wani mutum ya ce, "Sheikh, yanzu saboda Allah ku zo na ba ku ce komai ba." Ya ce, "Na economizing ɗin yawuna ne, ba zan ce komai ba. Su ba sun ga abin da aka yi mana ba." To, abin da yake faruwa a Kano ba abu ne mai daɗi ba. Ba don Allah ya sa wasu sun yi hangen nesa ba, a ce ana sallah yau ana kashe mutane, me amfaninsa? Me amfanin wannan abun? Inna salamata fi sahil, zaman lafiya fa yana bakin gaba. In mutum ya riga tsinduma cikin ruwa, to ba sai inda Allah ya da shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Bayan Allah, 'yan siyasa, gashi yanzu lokaci ya yi, saura ɗan kaɗan. In kun yi aiki, kun yi daidai, za ku ga daidai. Wallahi in ba ku yi daidai ba, kan ku yi tsammanin za a muku wani rangwame. Kowa ya sani. Don haka muna jan hankali 'yan siyasa, sun rufe wayoyi, sun rufe ƙofafan gidajensu, sun yi kaza, wasu sun gudu. To duk yadda kuka je wa'annan mutanen, he kun zo wajensu inda suke, domin wayannan bayan Allah ajiyar Allah ne. In ba su, ku ina kuke? Ina yin addu'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan gari namu Allah ka sa mai albarka, Allah ka sa masa albarka. Gaskiya jama'a, mu yi tsaye don Allah, mu yi tsaye don neman zaman wannan gari. Jama'a, mu tsaya kai da fata cewa Najeriya za ta yi kyau in Allah yarda, kuma azzalumai za su ji kunya. Mutanen da suke so su raba ƙasar nan ta ƙabilanci, an riga an tona muku asiri. Kuma duk wanda yake gani ba zai iya taimakon al'umma ba ko jama'ar da suka yi masa, kai ya tsammani zai dawo inda suke. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. كثيرا تبارك
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله أكبر. وهو الكبير الذي عنت الوجوه لكبريائه وعظمته. الله أكبر. وهو الحي القيوم الذي دبر الكائنات بحكمته. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خير الخلق أجمعين، ورسول رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، اتقوه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوه في جميع أعمالكم ولجميع ميادين الحياة، أخلصوا له العبادة وحده، واعلموا أن أصل الدين الإسلام وأساسه هو إفراد الله بالعبادة وتعلق القلوب به دون من سواه. والعبادة كما عرفها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، وهي التي شرعها الله لنا في كتابه العزيز على لسان نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم. قال عز من قائل عليم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فيجب إفراد الله بالعبادة وحده لا شريك له بجميع أنواعها، فلا ركوع إلا لله، ولا سجود إلا لله، ولا دعاء إلا لله، ولا استغاثة ولا استعانة إلا به. إياك نعبد وإياك نستعين. أيها الناس، نشكر الله سبحانه وتعالى على ما أنعمنا به علينا من إكمال عدة الصيام، فشهدنا شهر الله المبارك، شهر رمضان، ثم جئنا إلى مصلى العيد لنصلي ولنشكره عز وجل. قال تعالى في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به. يدع شهوته وطعامه من أجلي. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. رواه مسلم عن أبي هريرة. عباد الله، لقد شرع الله لعباده أنواعا من الطاعات والقربات، وأمرنا وأمر الأمم قبلنا بعبادة تقرب العبد من ربه وتثقل ميزانه يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. رواه الإمام الترمذي. وترفع درجاته وتزيد في حسناته. قال صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن الخلق درجة الصائم القائم. رواه أبو داود. وخير الخلق من كان مؤمنا واتصف بها. قال صلى الله عليه وسلم: إن خياركم أحسنكم أخلاقا.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتجعلنا منهم. رواه الإمام بخاري. أيها الإخوة في الله، واعلموا أن أصل قبول الأعمال الإيمان بالله والسعي في رضوانه. قال تعالى: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وتقوى الله في الأعمال سبب لقبول. قال تعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. اللهم اجعلنا من المتقين. ومتابعة النبي صلى الله عليه وسلم شرط في قبول الطاعات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه مسلم. ومن أسباب سبيل القبول للعمل الشكر، وهو باب زيادة النعم. قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على نبي الرحمة والهدى، كما أمركم بذلك ربكم جل وعلا، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، والحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما وتدبيرا. نحمده بجميع محامده حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر. أيها الإخوة الأحباء، قد فرض الله سبحانه وتعالى زكاة الفطر آخر هذا الشهر ليعم الفرح والسرور بين الفقراء والمساكين، وهي سنة واجبة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كل مسلم ومسلمة في السنة الثانية من الهجرة، وأمر بإخراجها قبل خروج الناس إلى مصلى العيد. فقد روى ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. متفق عليه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن هذه الصدقة تجب بأول ليلة العيد، عيد الفطر، على أحد القولين، والآخر بطلوع فجر يوم العيد، وأنه يستحب إخراجها قبل يوم العيد باليومين والثلاثة، وأنها لا تسقط بمضي زمنها للقادر الموسر، ومن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. فتوسعوا يا أهل الإيمان للأهل والأقارب وسائر الإخوة، وأدخلوا فيهم السرور، وأفشوا السلام، وزوروا الإخوة والأصهار، وأوصلوا أرحامكم يرحمكم الله. وتذكروا على الدوام قول الحق جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين الموحدين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم آمنا في ولايتنا وفي دولتنا وولايات نيجيريا خاصة وجميع العالم الإسلامي عامة. اللهم أيدنا على تربية أولادنا وأزواجنا، وألف بين قلوب المؤمنين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم من أراد وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدميره تدميرا عليه يا عزيز يا جبار. اللهم انصر أغنياءنا وفقراءنا وعلماءنا وشبابنا وأزواجنا وولاة أمورنا، وانصرنا على القوم الكافرين. واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واغفر لأبينا ورئيسنا الشيخ سعيد حسن جنجر، اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. واغفر لشيخ إبراهيم عمر واغفره وارحمنا بعده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.